Babbar magana: ana ta zagin Habiba Ɗorayi bayan fitar bidiyon tsiraicinta. Yusuf Buhari ya janye takara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Daddy Lola Fire On. A halin yanzu fa ya fito inda ya zazzagi Habiba Ɗorayi bayan fitar bidiyon tsiraicinta. Inda a halin yanzu fa wannan fitar bidiyon tsiraici nata ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda kuma babu uban da bai sani ba a halin yanzu, musamman ma a arewacin Najeriya. To a halin yanzu fa Daddy Lola ya fito inda ya ɗuɗɗura mata ashar. Sannan kuma ya ce fa a daina ganin laifin wannan gaye da ya saki faifan bidiyo, laifinta ne, domin kuwa da ba don ta ba da haɗin kai ba, ba za a yi hakan da ita ba, cewarsa. Sannan za ku ga yanda gaskiyar magana take akan cece kuce da ake ta yi na janye takara ta Yusuf Buhari. To a halin yanzu fa Baba Sadiq ya fito inda ya bankaɗo gaskiya, ya ce fa duk wannan masu cewa ya janye takara ko kuma dai ya riga da ya janye takara, to ƙarya ne, yana nan zama daram a jihar Katsina. Masu sauraron mu, bari saka muku faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ikon Allah, na ga an yi bidiyo ana cewa yar ba to sai abin yarinyar nan, mutane suna ta cewa, suna ta zage-zage a kasan comment section. Abinda za ku yi kenan, zagi zagi. Kullum an faɗa gaskiya ba ku san gaskiya, sai dai ku dinga ɗaure ma ƙarya gindi, saboda kuma shegu mazinata ne. Kuna so a ɗaure ma abin da kuke gindi da kuma a justify cewa abin da ta yi abu mai kyau ne. Let's learn to call a spade a spade. Baiwar Allah nan fara kafanta ta shiga ɗakin nan. Ta kuma san ga abin da za a yi. Ta fi san da cewa za a sasike ta. Shi bidiyon ne ba ma nan a wurin, ba mu san ko da sanan suka yi bidiyo. Ni a wannan abin ma I feel da cewa irin like kamar is a plan work, saboda duk wanda yake jin daɗin jima'i bai da lokacin wannan sambatun da yake wannan gayen yake na dariya da wasu wasa menene menene. Ga ma shi almagajibban shi ma ba wai ma wani irin wani almagajibban a zo a gani ba ne. Wannan sex ma ba wani sex na kirki na a zo a gani ba ne. Kawai dai saboda dai da ke to yanzu kar yi maganan wancan, mu je dai maganan gaskiya. Da kafanta biyu ta shiga daki da hannunta ta tube, kuma ana mata inda ba ta so da ta yi gudu. Ba rape case ba ne fa muke magana akai. Muna magana akan two adults ne da suka amince za su sasuke junansu, da suka yi sasuka, bidiyo kuma ya zo ya leaking. Sai a zo ana ta hayya hayya hayya. Me yake kai su wayannan wurin? Me yake kai su su je su ai wannan abin da su? Like, let me tell you, there are a lot of cases din an yi video call da namiji, an yi mishi screen record. Akwai maza ma, akwai namijin da na sani a wannan manhajan TikTok din, na san shi, munafiki. Wai baban wa ake kiran shi ko menene, da yake wannan abin irin ya pretend akan shi da mace ne, ya sa aka yi video call da shi, su nemi macen da za a dan yi wannan, ana nuna muku wani abu, sai a maka screen recording, sai a zo a fara threatening ɗinka da shi in kun yi wani abu dan irin kamar like online zina ko wani abu. A Zaria yake, na huɗu ya sa min gas. A Zaria yake, a zo a yi wani abin sasuka da shi, a yi wani menene menene, sai ya zo shi ya ce zai leaking secret. Har station ya je akan wannan abin, yayi wannan case din. To why won't you be careful? Why won't you be careful? An ce a yi aure a zauna a raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ce nahi. Kun fi gane ma a ci nan a ci da can, kun fi gane mace mace me nan da can. In abu ya zo ya fita kuma a zo a bar mu da sambatu ana a laifin wani ne ko laifin wani. Wallahi tallahi, duk wanda ya saurari ya san zai zuba mishi da ruwa. In jurin mutum zina, in jurin mutum iskanci, dama abin kenan. Ni ban ce da cewa I'm a saint ba. Wannan da wanda suke ta ayya hayya, duk yawanci ana dan taba, ana dan nan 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 a nan da gefe. Bara mami mu dinga gaya ma kanmu gaskiya. When something is wrong, a just find da cewa is wrong. Wai yanzu ne kun fara forming pity, kun tausaya mata, yana tana gurnaninta. No, but amma to be sincere, she's a very clean girl, she's very neat. Ta gyara, ta tsaftace wurare. Wasu kuwa kuke ta wani ha ni zan aure dan kun ga tana da dan tsaftanta ne, kuna kuma kuna dan kwaɗayi. Idiot, ku dinga justifying abin da ba shi da kyau. In an faɗa an ce da cewa abu bai yi kyau ba, sai ku zo kuna wani hayya hayya, kuna wani isan mutane. Ita dai Ubangiji Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, mutum dukan masu neman shirya ne, ita ma Allah ya shirye ta. Shi ma ban Allah da ya fitar da bidiyo, Ubangiji Allah ya tsine mai albarka, tunda ya yi blue film kiri-kiri, muna zaman zaman mu ya sa aka ke tura mana blue film barkaci. Haba, bai yi ba.
Dukkan wani taimako da duk wani taimakawa da mutanen da ya sama ma aikin yi da komai, baya yadda a ɗauka kamera amma zo ana nuna duniya cewa wai okay, wai ga abin da a Talban Daura Honorable Yusuf Buhari yake yi, saboda shi kanshi bai ma yi tunanin cewa yau zai wayi gari har ya yi tunanin wai za a nemi wani takara ko wani abu ba. Amma da yake mutanen yankin suna ƙaunarsa, kuma sun san irin legacy da mahaifinsa ya bari, sannan kuma suna da kishi, sun tabbatar da cewa Shi mutumin kirki ne. Su ne suka dinga ɗaga murya, suka dinga kira, suka ce, "Honorable Talban Daura, ka zo mu baka jagoranci, ka jagorance mu." Ni Baba Sadiq nake gaya muku wannan maganan, insha Allahu, in Allah ya yarda, Honorable Yusuf Muhammad Buhari wallahi sai ya baku mamaki. Zai iya bakin ƙoƙarinsa gurin inganta duk wani abu mai kyau a wannan yankin, kama tun daga kan kula da harkan lafiya, kula da harkan nema wa matasa aikin yi, dama yana yi, zai ci gaba, sannan kuma kula da duk wani abubuwa masu muhimmanci, ɓangaren harkan noma, samun tallafi da komai da komai. Insha Allahu, in Allah ya yarda, wallahi tallahi wannan bawan Allah sai ya baku mamaki irin alkhairan da ma yake yi kafin ya fito siyasa ko wani abu. Jama'a, da kun san qualities ɗin Honorable Yusuf Muhammad Buhari, wallahi da tintini kun bi shi kun ce, "So mu baka ka jagorance mu." To insha Allahu, in Allah ya yarda, muna nan muna ta ƙoƙari, kuma muna nan muna ta bibiya, muna nan muna ta shiga lungu da saƙo, muna nan muna ta ƙoƙarin tabbatar da cewan dukka waɗanda mutane suke fitowa suke wani irin maganganu na shirme da komai, wallahi tallahi sai kun zo kun ji kunya insha Allah. Daura, Sandamu, Mai'adua, Talban Daura, Honorable Yusuf Muhammad Buhari, insha Allahu alkhairi ne ga wannan yankin, ba ma iya yankin kaɗai ba, da kuma al'umma baki ɗaya. Insha Allahu za ku sha mamakin irin abubuwan alkhairai da ci gaba da wannan bawan Allah zai kawo. Ku rabu da mutumin da yake ɓoye kansa, yake taimako, baya bari a ɗauka ma a nuna cewa shi yayi. Shi fa ba dan eye service ba ne, wai sai ya fito ya nuna muku. No, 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 ba haka yake ba. Shi mutum ne wanda ya zaɓi ya yi kyauta ko kuma ya yi alkhairi ko ya taimaka ba tare ma da hannun hagunsa ya san cewa ya yi wannan abun ba. To don haka jama'a, ku jira Honorable Yusuf Muhammad Buhari, Daura, Sandamu, Mai'adua 2027, insha Allahu. Mutanen wannan yankin, kuna cikin alkhairi dumu-dumu. A dinga shan mangwaro da sassafe, yana gyara ciki.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Daddy Lola Fire On ya fito inda yake ta alwadai bisa yanda aka ga bidiyon tsaraicin Habiba Ɗorayi, inda kuma ya ce da ba dan da haɗin kanta ba ai ba za a saki wannan faifan bidiyon tsaraici nata ba. To don haka a daina zargin shi wannan matashi da ya saki faifan bidiyo, domin kuwa da haɗin kanta aka yi komai. Sannan kun ga dai yadda Baba Sadiq ya ƙara tabbatar da cewa zama daram dam, Yusuf Buhari fa ba zai taɓa janye takara ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.